Wai amarya ta samu kaza ko? To ba kaga Amiru, a yadda burin yake, Allah ka kawo wannan haɗaka. Idan wannan haɗaka ta cika, Amiru, an maka tsogwami, ko gobe zan mutu ban sani ba, ko yau zan mutu, tsogwami zan maka kuma maraka, wataƙila ina lahira abin zai dinga tafiya.
Zai riƙa tafiya.
Kamar an shimfiɗa sarki da doma. In Allah da za mu samu taimakin shugaban ƙasa a jihar Kano in Allah ya wannan haɗaka. Amiru, albishir na biyu, in Allah da in Tinubu ya gama mulki a Najeriya, zai bai Kano takarar shugaban ƙasa in Allah da, Amiru, idan an yi wannan haɗaka. Kuma ka san wani abu, Amiru? In Allah da shugaban ƙasar Najeriya a arewa zai fito a jihar Kano, kuma Tinubu ne zai tsaya ya zama shugaban ƙasa. Wannan daɗi ka shaida dan Allah. Mutane dai kun ji kullum harshashen mu, kuma kullum kun ji burin mu, ai mana addu'a.
Idan aka haɗaka tsakanin Kwankwaso da APC, ba shakka a rubuta a aje duk inda za a je. In ji Garba Kore Dawakin Kudu, jihar Kano za ta samu mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe na gaba. Ya ƙara da cewa idan Tinubu ya kammala wa'adinsa bayan ya yi hamdala kenan, a Kano mai dala za a yi dabdala, don ba shakka jihar Kano za a ɗauki ɗan takarar shugaban ƙasa idan wa'adinsa ya ƙare kenan. Wato ko ba abin mamaki bane maganar Malam Garba, domin Garba ya yi daban da Garbati, kasancewar da yawa ya yi hasashe na siyasa a ƙasar nan sun tabbata gaskiya. Ko da yake dai a wannan rana ya fara da batun ofishin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Baba Ganduje, Kadimul Islam wal Muslimina.
Abuja kamar yadda aka saba ko?
Yana gari ne Ganduje?
Eh, a wannan satin a Maiduguri ma yi kwanaki kusan nawa ne an yi manyan tarurruka a jihar Borno, wadda kusan kwanansa 3 a can, kusan shine babban aikin da yi a wannan sati. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya, ya kwana 3 a garin Maiduguri da shi kansa mai girma gwamnan Maiduguri, ana ta manyan tarurruka na jam'iyyar APC da ci gaba, wadda tarurruka ne wadda muna yaba shi mai girma gwamnan Maiduguri, muna yaba shi kansa shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje wajen gwagwarmayar da ake yi don tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a Najeriya da fadar shugaban ƙasa. A wannan satin kuma dai ya yi babban nasara, ya karɓi wani sanata daga PDP, wadda kuna ga 'yan jarida kuma kuna ta yada abin.
Ganduje ne ya karɓi wannan?
Eh, Ganduje ne, ƙarƙashin jam'iyyar APC ya shigo ai yanzu ko? Ai Ganduje ne.
Wai za ku bar jam'iyyun hamayya su sakata su?
Ba mu ne ba za mu bar su ba, su ne ba za su bar kansu ba. Ai ƙarya ce dama. So da yawa dama in ka ɗauki abu, ka ɗauki ƙarya ka ce ita za ka yi, ai ba inda za ka je. Duk inda za ka je ka dawo sai ta zama shirme. Malam Amiru, jam'iyyar APC ta samu shugaba na gari. Ai abin da Ganduje yake wa APC da yadda yi nasara, Tinubu ya riga ya faɗa. Kowa ya ji a Najeriya, kowa ya ji a Afirka, kowa ya ji a duniya ma cewa Tinubu ya fito ya gaya duniya cewa Abdullahi Umar Ganduje dattijan arziki ne, mutumin arziki ne. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda in ka bashi amana zai riƙe maka, kuma in aka sa shi a gaba ana yin nasara. Duk Tinubu ya faɗi wannan. Duk yabon da zamu yi a Ganduje, shugaba da ya bashi dama ya ce ga amana zo ka riƙe man nan, ya riga ya fito ya gaya duniya ga nasarar da aka yi. Kuma yanzu baka gama saboda ci gaba da samun dama, yanzu an ƙara masa wata babban ma'aikata wadda yanzu kula da harkokin jiragen sama da harkokin sufuri da sauransu. Yau Abdullahi Umar Ganduje ya samu dama, wannan matsayin yau shi zai riƙe shi. To ai duk nasara ce dama, in kai nagari ka huta. An ce mai nagari baya jira. Kuma duk abin da kai a duniyan nan, shugaba dama in ya ce zo ka riƙe min nan, kamar ɗa ne da iyaye. Duk ɗa nagari iyaye da suke ba da shaida a kansa su ce wannan ɗan ɗan albarka ne. Duniya kuma sai ta yadda, Allah kuma yadda, sai kaga abun ya karɓu. Mala'iku sun tabbatar da haka. To wannan lamari ne wanda muke wa Ganduje murna. A jam'iyyar APC dai wannan riko da ishi yayi nasara, kuma kullum ta Allah muna fatan alkhairi. Ga mutane nan gungu suna ta shigowa, wannan shine babban nasara. To Abdullahi Umar Ganduje, a wannan sati kaji irin dan gwagwarmayar da aka yi, wadda a taƙaice za mu yi ta tunda yanayi. To amma dai abin sha'awa a nan, kamar yadda kake magana kai da kanka akan jam'iyyun adawa, Amiru, kusan ce da kai Najeriya kusan ce da kai ba jam'iyyar adawa.
Gaba ɗaya yanzu.
Ai na ka san mun yi shira da kai mai yawa a nan, nake cewa ni fa na yadda a kada Tinubu in bai kyauta ba. Na yadda, ba da kai kaɗai ba, duk wanda yake jin Tinubu baya daidai a Najeriya ya zo ya nuna mana wanda za mu muka da Tinubu. Ni na faɗi wannan. Amma ni na yadda cewa kuma Tinubu mutum ne mai ɗaukar shawara. A duk shugabannin da muka yi a baya mun yi su kala-kala, mun ga irin arangama da muka yi da su, mu muka zaɓe su, amma sun yi ta tamu. Amma yau mutumin nan idan aka taru a Kano aka yi zanga-zanga akan wani abu, sai ce a je a binkita. Idan aka taru a Kaduna aka ce ba a yarda da wani abu, sai ce a je a binkita. Idan aka yi yunkuri za a yi wata doka a majalisa, Mutanen Najeriya suka ɗauka la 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 la, sai ya ce a ji a binkita. Wannan shine jagoranci, wannan shine shugabanci. Yau gashi da kanku da kanmu da kowa ma yana ji. Hukumar ɓangaren dillalan mai na ƙasa sun fito sun gaya duniya a shekarun jiya nan da jiya a labarai gashi nan cewa akwai alamar dole mai zai karye saboda gyaran matatar wuta da aka yi, matatar mai da aka yi na Waru da Fatakwal, kuma ga na Kaduna nan ana kan hanya an kusa budewa. To wannan abin, ko muna so ko ba ma so, mu sai mun fito mun gaya duniya mun yi nasara. Kuma na faɗa na kuma faɗa, ya halatta a yi wa gwamnatin ma'adawa. Ko shekare ko jiya aka ce Atiku ya fito ya wata magana cewa gwamnatin Tinubu waye waye, ai mun goyi baya, ba mu soke shi ba ma, muka ce ya fito ya mana adawa. Duk wanda zai mana adawa daga kan Kwankwaso, Tinubu, ai wannan Peter Obi da shi Atiku, ba su ne manyan yan adawa bane ne a ƙasar nan, Amiru? To su fito su yi mana adawa, inda ba mu yi daidai ba su gaya mana, wallahi za mu taya su, mu mabiya APC.
Anya Alhaji Garba, kuna karɓar adawan nan kuwa?
In mun gani za mu taya su. Amiru, mu muka fi kowa.
Ga wani farfesa yanzu an ce EFCC ta yi ram da shi saboda yana caccakar gwamnati.
Ai dan kuma kana tunanin EFCC za ta kama ka a gaya duniya an maka waye, ba za ka yi wa gwamnati kuma ƙarya ta ƙyale ka, ko kuma ba za ka yi wa gwamnati magana dan kayi magana ko gaskiya ne ko ƙarya ne kuma a same ka da laifi kuma a ƙyale ka ba, dan kar a ce dan kayi adawa ne. Wannan wata dabara ce ta siyasa, Amiru. Daman wata laifin nasa ya sani, shi yasa ya soki gwamnatin. Akwai mutane suna da shikimomi. Yanzu idan na san ina da laifi, laifi ne da ni, alkali zai daure ni ko shikenan, sai kuma waye garin duddura alkali zagi. To shikenan, shi alkali zai ce ai tunda ya zage ni na daure shi, za a ce domin ba masa adalci ba dan ya zage ni ne, ga kuma tarin laifi na a jirge. Alkalin laifi na zai kallata yin hukunci ko wancan zagi zai kallata ya rabu da ni? Shi ne dabarar ɗan Najeriya. Ai dama ya fito yin maganganu ne wani wayi wayi don kar a duba laifinsa a ce a'a, in ba ma rami mai kazancen huce ba rami, in ji makaho. To ita wannan siyasar da kake kallo ai ta ba da alƙibla. Idan har za a waye gari yanzu, Amiru, yau kwanan shinkafa ya karye, masara, talaka dai shi yake kukan nan. Kuma ko yanzu nan ba aran gamar da muke ba yanzu mun kuma yan kasuwa sun komo mu suke zagi.
Yan kasuwa.
Yan kasuwa, baka da labari ne cewa yanzu ma'auna da manoma suna cewa wai an karya, za a karya su da masu kamfanonuwan nan da suke murza shinkafa? Ka zo ka kafa kamfanin ka, zaka nika shinkafa, ka daina nika shinkafa ma ka sayar, ka tara ɗanyen shinkafa a suto ton ton ga ta nan, ba ma zancen a zo a nika ta a kai kasuwa, wai ana jira sai ta kai wani matsayi na muni, ta ninka kuɗinta, sannan za ka zo ka zuba a kamfani ka nika ta ka kai kasuwa ka sayar. Kai ruwa ta sha, talaka ya yi noma, ka saye, ka ɗebe tun tana gona, ka kai ka ajiye a suto. Ba tunan ba aka ce yunwa yunwa. Mu muka taru da mu da talakawan muke kuka, mu mu yi kuka da yawun talakawan, su talakawan su yi kuka mu ji. Tinubu duk ya ji, ya ce to mafi sauƙi ni ɗin nan da kake ji da gani, mun yi hira da kai Amiru, na gaya maka har fada shugaban ƙasa na ji na ba da shawara a bar komai a kawo abinci ƙasar nan. Kuma shawarwarin mu ga su nan suna bayyana. An je ana ɗauko shinkafa yanzu, majalisar tarayya da Senate da Rep sun yi meeting, sun yanke shawara a kawo abinci ƙasar nan. Shugaban ƙasa ya yarda a shigo da abinci ƙasar.
To ta ina ake shigo? Ta Legas fa aka ce ana shigo.
To ko ta sama ake shigo da shi, ba dai ya shigo ba.
A buɗe kamar bodan nan ta Nijar.
Malam, tsakaninmu da Nijar shedan ya shigo ciki, ana ta kwarbai. Kuma ina so in gaya maka sai mun ci nasara akan shedan da mu da Nijar akan wannan lamari. Domin a cikin mutanen Nijar da malamanmu da masu ilimin da masu hankalinmu da matasanmu da matanmu, a Najeriya da masu iliminmu da masu hankalinmu, kuma soyayyarmu ta zuciya ta juna tana nan. Jininmu Jininmu jinin Nijar ne.
Har yanzu.
Jinin Nijar jinin Najeriya ne.
Jinin 'yan arewa kenan.
Musamman Jinin 'yan arewa ƙwarai kuwa, har kudin ma. Menene babu shi a Nijar wanda yake babu shi a kudu da arewa? Duk wata al'ada ta mu ɗaya, mu'amalan mu ɗaya, zumuncin mu ɗaya. Na yi wata hira da kai ran nan, na gaya maka, na ce yanzu matar da take Nijar kaɗai wadda ta yi aure a jihar Kano kurum, kar ka ɗau Katsina, kar ka ɗau Sokoto, ƙyala Kebbi, ƙyala Zamfara, ƙyala mazancen Maiduguri, Yobe, Jigawa, duk waɗannan na ce maka ma ba su iya na Kano kaɗai, za ka samu mace kawai 'yan Nijar ce take aure a Kano ta haura 500,000.
Ba wannan ake ganin kamar Bola Tinubu baya so yake.
To idan baya so, ya zai yi da mu? Ya zai da mu? Kaga wani shikiyanci na zancen a ce wai kudu da arewan nan da ake a ƙasa.
Duk wannan shikiyancin da nake gaya maka zai a gama a ƙari.
Anya, Garba?
Wallahi Amiru, ba abin da zai faru a Najeriya na wani zancen farraku ko mu faɗa Nijar da rigima ko Nijar ta faɗa Najeriya da rigima, wallahi ba zai yiwu ba. Babu wannan ranar. Ƙarya mutane suke yi. Yanzu wannan ya ɗebi layinsa ya ɗau wancan tsiya ya shimfiɗa, wannan ya ɗau ya hau huɗu ba ina huɗu ba ina tsine a ɗan Najeriya, wannan ɗan Najeriya yana huɗu ba ina tsine a ɗan Nijar.
Na ga har mawaƙa ma suna
Duk wanda za su gama, duk ba wakilan shaidanu ba ne.
su Tafki shugaban ne.
Kaga duk za a gama, kowa da irin abin da zai yaba da gudunmawarsa, amma Nijar da Najeriya dam ba yadda za ka yi ka raba. Allah ne ya haɗa kuma Allah ne kada zai iya rabawa. Allah ko ba zai raba mu ba, muna tare. Kuma duk wanda zai fito ya tsine a ɗan Najeriya daga Nijar, shi ya ji kunya. Duk wanda zai fito daga Najeriya ya tsine a ɗan Nijar, shi ya ji kunya. Mu ba wakilan shaidanu ba ne mu, mu mutanen Muhammadu Rasulullahi ne mu. Mun san kanmu, addinin mu ɗaya, ibadan mu ɗaya, ba abin da zai raba mu a duniya. Ko wani samu, ko zinara, ko man fetur, ko gwal, ko waye, ko wata duniya ba za ta raba mu ba.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, adawar su Kwankwasa, su Atiku, su Peter Obi ba ta baka haushi.
cikin
Amma adawar cikin gida wataƙila ai ya kamata ta sare ma gwiwa, kamar yadda su El Rufa'i da suka yi wa jam'iyyar ku duk wani gudunmawa aka kai ga nasara, yanzu kuma an ga ya fito kullum caccakar gwamnati yake, caccakar APC yake.
To ai shi Allah baya barin mutum ba aiki, Amiru.
Yanzu aiki
El Rufa'i in ya ce saki APC ai laifi ya kai mar. Na ni barin gaya ma. Hanzari kowane iri ne ka bai dan adam, musamman in yana da haƙƙi, Amiru. Mu abin da yake zaluntar mu rashin adalci. El Rufa'i yana daga cikin wanda ya zakalkale ya ce sai Tinubu. Amma shi El Rufa'i ya san Allah. So da yawa za ka gina abu ya zama maka matsala. Ya gina ya yi Tinubu, zuciya ɗaya ya yi, zuciya 10 ya yi, amma ya yi abin da zai ya riga ya gama ko? To kuma Allah ya jarabe shi, ba a yi komai da shi ba, ba a komai da shi har ya yi fushi. Ya lamarin Allah haka yake. Ai dama madaukin katifa amarya ba shi ke kwanciya a kai ba. Duk da yawa ga gani, da yawa za ka ga cewa wanda ya kafa gwamnati ko wanda ya gina abu ba shi zai zo ci gajiya abun ba. Su suka gina Najeriya ne ba su da wani ba? Su ta ba bale suna ina? Hatta iyalinsu ma ba a komai da su a duniyar nan. Kaga Rufa'i ya yi adawarsa Eh, ya yi adawarsa ta cikin gida.
El Rufa'i. Abin da muku illa ba kuma.
An masa laifi ba a ko Kaduna ba zai taba ba. Ko Kaduna ba zai illata ba, amma ya yi adawarsa ya more. Ai shan sigari lalura ne. Yanzu wani ko azumi ya kai sai ya kunna sigari ya sha ya busa zai samu nutsuwa. Kai yanzu ni da kai muka kai azumi ruwa muke nema. Ai ko da abinci suka bi a Amiru, idan El Rufa'i zai wa jam'iyyar nan adawa ko gwamnatin Tinubu a mar adawa, ba wanda ya san iri na nema da martani. Rashin kunya ce. Yanzu ni yanzu ce El Rufa'i baka isa ba, ƙarya kake. Aya abin da ina yi ai bai ba. In Tinubu yana son ya saka El Rufa'i, ya san abin da El Rufa'i yana wahala, sai ya fito ya ƙoƙari ya saka masa. Shi yake san darajar El Rufa'i. Haka gwamnan Kaduna yana da sakaki da ruwa da tsaki wajen fitar El Rufa'i. Shi a gurinmu yana da laifi.
Shi gwamnan?
Wannan ƙwarai kuwa, ai uba ne, kuma uba ko na daba ne aka yi mabiyayya sai a ci nasara.
Wai to me marabar Bola Tinubu da Buhari ne?
To akwai bambanci da yawa.
Ka ga ma Kwankwasa fa aka yi wa Buhari.
Yanzu to ai kaga, to ai yanzu duniya, Amiru, hisabi ai yawanci ana kamanta shi a duniya, ba sai a je lahira ba. Har yau abin da Buhari iwa Kwankwaso, ni a raina na kasa yafiya Buhari har yanzu ɗin nan, domin ni wallahi azimu ina da kishin ƙasata, ina da kishin addini na, ina da kishin al'ummata, kuma ina da kishin jihata. Na ji ciwon abin da Buhari yi wa Kwankwaso, kuma har abada ba zan daina ba da misali na korafi ba.
To yanzu ba irin sa Tinubu yawa El Rufa'i?
Irin sa yi ai to na goyi bayan Tinubu da Tinubu yi wa El Rufa'i rashin kirki, yanzu na goyi bayan Tinubu? Amsa shine ni ba na goyon bayan Tinubu. Abin da kai da Tinubu zai yarda da ni ya kira El Rufa'i su daidaita, ya kuma saka wa El Rufa'i. Haka ni ne yadda ai ka gani ban halatta haram ba. Da na halatta haram ne, Amiru, sai ka ce to me yasa a can kai can a nan kai na. Abin da na ji ciwo an wa Kwankwaso a APC, Buhari wa Kwankwaso har yau ko Kwankwaso ya yafe ni ba zan yafe ba.
A ba za ka yafe ba?
Ai ina jin ciwo oba, na san abin da Kwankwaso yi lokacin da ana kafa APC, ana bikin a zo a ci zaɓe a Najeriya. Kwankwaso ya yi namiji, ya yi rana, kuma kowa ya manta shi ne ya manta, amma mu yan halan ne ba za mu manta ba. Buhari nan ya zo ya ce sa'a ya zo nema gurin mai sa'a.
Aka yaudare mu, ashe yaudara ce. Ni ba san babba yana yaudara ba, ni ba taɓa sani ba. Haka zo aka yi abin da aka yi, Kwankwaso ya gayyato gwamnoni bayan shi har da guda huɗu. Sule Lamido kaman ya shigo ya gudu, ya ce shi ba zai shigo ba, ya noki da yake shi ya riga ya san wani abu. Amma ba Kwankwaso zuciya ɗaya ya ce a zo a yi, aka yi abin da aka yi. Yau Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya cika burin da yake so shekara da shekaru da sanya su Kwankwaso. Nan aka zo aka take Kwankwaso, aka matsake shi. To ya zamanta wannan? Ina ruwana da girmanka da shekarunka, tunda shekarunka ba na tsoron Allah ba ne, ba na cika alƙawari ba ne.
Yanzu ba wani buri ya cika ma zama.
Ni a rayuwata ta duniya zan manta wannan abin a duniya, zan fasa korafi akan akwai wani sai a Najeriya hana ni magana akan wannan? Babu shi. To wannan kenan. To kaga yanzu da aka zo sai aka maimaita shi, aka yi shigenta, sai aka aikata wa 'yan Rufa'i a Kaduna. Yau sai Tinubu ya aikata masa irin wannan abin. To dama ai ba mutum da yake halitta da hali iri ɗaya ba, dama kowa da irin halitta. Har yanzu ba akwai jinsin Fir'auna, akwai jinsin Kwarai kuwa, akwai jinin Fir'auna.
Har yanzu? Tafiya kuma
Wallahi suna nan a jama'a, jinin Fir'auna masu aikata abin da asalin Fir'auna in ka zuba musu ido. Akwai jinin Lamaruzu, akwai na Hamana, akwai na Finfingaru, duk kafiran nan da kake ji. Sannan kuma akwai jini na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akwai na Isa, akwai na Haruna, akwai na Musa, akwai na Annabi Ibrahim, akwai na Annabi Dauda, Annabi Sulaimanu, Annabi Adamu, Annabi Yaquba. Duk annabawan nan da kake ji da gani akwai ahalinsu.
Su ma fitinannin can.
Kwarai ko Amir, ko ni ina ji a jikina ni na ahalin wasu ne, kai ma ahalin wasu ne. Ni ina tare da Muhammadu Rasulullahi, Amir, ko kaga ka je kai nazari. Akwai abin da mutum ya fara taku ka san wannan takun Annabi Muhammad yake yi, ɗabi'arsa ɗabi'ar Annabi Muhammad yake yi. Akwai wallahi ɗabi'arsa ɗabi'ar Fir'auna yake yi. Girman kai yana ciki, kaskanci yana ciki, san kai yana ciki, wulakanci yana ciki, iko da mulki da isa da dogaro da amfani da iko da mulki a kaskantar da na ƙasa, duk yana daga cikin fir'aunanci. Ka je ka tambayi malamai. To idan wani ya zo ya kwatanta wani abu da wani kafiri taɓa yi a baya, yanzu me za ka taɓa bincike? Me ne bincike a ciki? Bayan halittar nan Allah ya zubo ta gaba ɗaya, duk bayan Adam ba ne ne? Uwan mu ɗaya fa uban mu ɗaya, ko ba haka ba ne? Akwai gyara ne? Ba wani Bature, ba wani Balarabe, ba wani ba Afirki, ba wani wa. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, jinsi ne daga Annabi Adamu da Hawwa'u. Allah ya riga ya faɗi wannan, ko da gyara a ciki? To haka kuma a ciki aka samo su Fir'auna, su Musa, su Haruna, su ba shi kenan dai ka riga ka gane abin da ake nufi. To in wani mutum ya zo yanzu ya shirga maka cin amana, me yasa zaka damu kanka?
Garba Kore, bari sai azumi ya shigo.
To Malam Aminu.
Ayi wannan tafsir.
Allah ya kai ba azumin ai ya zo.
Ɗazu ka ce shugaba Muhammadu Buhari ya cika burinsa zamansa shugaban ƙasa. To wani buri ya cika mutumin da ka ji shi ɗan kwana biyu shekaran jiya wancan yana cewa gida biyu ya tsira da shi, ɗaya yana karɓar kuɗin haya yana siyo shinkafa ana ci a gidansa?
To shi takaita wannan maganar zami, abin da ya faru da ya riga ya faru. Na fi so mu dawo kan jam'iyyar mu da gwamnatin mu yanzu, irin nasarorin da muka samu ko muke kan samu ta Tinubu.
Gwamnati wacce? Nasarori da
Eh, irin nasarorin da muke samu da koko ce muke samu ko muka samu yanzu. Ai kaga idan ka lura da siyasar da muke yanzu, Amiru, muna da burika kuma muna da bukatu kala-kala mu 'yan Najeriya. Amma ni inda na gode Allah, mun faro wata magana da kai yanzu yanzu cewa Tinubu me ya bambancinsa da shugabannin baya? Tinubu yana jin shawara, Tinubu yana karɓar ƙorafi, kuma Tinubu yana ɗaukar mataki akan ƙorafin ɗan Najeriya. Ta faru da dama wanda mu shaida ne, al'umma shaida ne. Duk halin nan da muke cewa wai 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 wai, Tinubu ya fito aƙalla sau nawa yana bai ɗan Najeriya haƙuri.
A kuma wasu lokutan ai yana gaya wa mutane magana shi.
haƙuri. Kamar wace iri misali? Ba ni misali.
Ga su nan maganganu ya fito Da yawa mutane duk sun haddace fa.
Ya ce me? To ka haddace ka kasa gaya mun? Ka ce mutane har ni ba ban sani ba, ni ba na cikin mutane ko kai baka cikin mutane? To idan mutane sun sani, a robakin su ka gaya mun misali maganganun da ya gaya dan Najeriya. A baya dai mun yi shugaban da yake cewa wahala ma na gaba. Mun yi shugaban da yake cewa ai har yanzu ƙahon muka gani, gangar jikin tana nan a baya. Mun yi shugaban da yake cewa in dai ɗan Najeriya ne zai ɗanɗana kuɗarsa. Duk mun yi wannan. Mun yi shugaban da yake cewa ko dai kai noma ko kar kai noma, jikinka zai gaya maka in ka yi noma kanka dole ma ka fito kai noma. Mun yi shugaban da yake cewa ga ƙasa ga ruwa, me yasa za ka yi kukan yunwa? Duk mun yi wannan. Shi yanzu me ya ce?
Ya ce ba gudu ba ja da baya.
Akan me?
Akan tsare-tsarensa irin janye tallafin mai ko wani abu makamanci.
Shi wannan abin shi kadai da ka tuna ka faɗa, Shi kadai, shi kadai ka tuno ka faɗa ko?
Sai da na
To shi wannan kalmar da ya faɗa ai haske ce. Ai ya ce zai gyara matatu, ya ce zai samar da matatu, kuma an gyara matatun nan. Akalla matatun nan an fi shekara 20 da wani abu da lalata su, kuma ba a magana gyara su. Kowa an yi zo ya ƙarya zai gyara su, sai ya ɗebe kuɗin gyaran ya tafiyarsa. Shi da ya zo ya tabbatar da haka, ya gyara su, yanzu sun fara aiki. A shirin nan na fara gaya maka cewa dillalan mai na ƙasa suna gaya mana mai zai sauko. Janye tallafin mai ba shi zai kada gwamnatin nan ba, janye tallafin mai ba shi zai zama abin korafi a gwamnatin nan ba, shi kadai ba shi ba ne. Ko me za mu yi, mun fahimci Tinubu akan harkar mai, kuma muna fahimtarsa akan harkar man fetur, kuma ana samun ci gaba. Ai duk wani abu in aka ce zuwa za ka yi waje ka je ka so, baka da majara, baka da shi a ƙasar ka, ga ɗanyen man, baka da matata. Yanzu da Dangoten nan da kamfanonuwan nan na gwamnatin tarayya da aka gyara a harkar mai a Najeriya, an kusan manta wannan labarin. Ko ba komai dai tsiyar mai ta tsaya cak, ba ta gaba ka ɗauka ma ba ta baya, bare ma kuma tana karyowa. A yanzu zancen da ake, an ce nasara akan wani Amiru, ba wani abu da za mu kallata irin wannan. Abin da nake so ka fahimta, Amiru, ɗan Najeriya ba fa kaɗan ba ne.
Ba kaɗan ba kamar.
Mutumin Najeriya fa ba kaɗan ba ne. Muna da mutane akalla miliyan 200 da wani abu. Kowanne shugaban ƙasa yake jira ya mara alfarma ya taimake shi. Shi yasa nake gaya maka abu mafi daɗi, karya kadarin yunwa. Da aka zo ana magana talakan Najeriya wai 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 wai, wannan abin ni da nake jam'iyyar APC ya dame ni. Idan ina son Tinubu ya nasara, sai na ba da shawara a yi ƙoƙari a ƙasƙantar da tashin hankalin tsadar abincin rayuwa.
Wai yanzu alkadarin yunwa ya karye?
Har abada.
Wannan ba tuna masu bakon azumi kake su ƙara.
Amiru, duk ƙaryar mutum da sharrin ɗan kasuwa da azabtar da talakan Najeriya, ko yana so ko baya so, mai wannan tanadin sai ya ji kunya a Najeriya. Da kakan nan ta bana an sai masara 70,000. Rabonmu da kaka yanzu ya haura wata 3. Abin da ake sai da masara yanzu 40,000 da wani abu, kusan 30,000. An samu ragi. Wanda izo yake maka wannan a Najeriya saboda samar da abinci, ai mu a gurinmu ba ƙaramin shugaba ne da za a ba. Wajibi ne abu wannan shugaban a mabiyayya kuma a masa addu'a, kuma tabbas yana jin maganar mutane, domin bai shiga ɗaka ya manta da kowa ba, domin shi ya ɗauko tafarki na ruguza wannan. Gashi yanzu gwamnan banki da ake magana akan tsadar dala da tattalin arziki na ƙasar nan, gwamnan banki ya fito ya magana. Amiru, gwamnan banki ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa an samu nasara kaso 70 cikin 100 na dawo da tattalin arzikin Najeriya.
An gan shi a ƙasa.
Gashi nan a ƙasa ana gani. To ai ni da kai ba canjin dala muke ba, ni da kai ba zuwa muke mu sayo da dala mu sayo dala ba, ba mu san komai akan wannan ba. Masanan su suka sani, ba su ne masanan ba. Ba da dala ake mana ƙarya ba ne? In ka je sayan yadi, dala. In ka je sayan waye, dala. In ka je sayan mota, dala. In ka je sayan komai, dala. Yau dalar ta tsuguna, tafiya take ƙasa ba sama ba. Kuma ko ba komai dala in za ta kai inda za ta je ta kai, amma ya yarda cewa tattalin arzikin Najeriya ya farfado kaso 70 cikin 100, kuma naira ta samu daraja kaso 70 cikin 100. To me muke nema? Da dan mursa wannan shugaban kasa ya tsaya sai an yi wannan. Yi fa muke har yanzu mun shekara 2 ba. Idan ka biyo ka to da kafin mu zo mu cinye wani ma ran da ya min waya bayan na gama wata shira wani gidan rediyo, amma Alhaji Garba, wannan abin da kake gani ana samun sauƙi dan Allah ne, ba dan an ga zaɓe ya to ba ne. Shekara 8 muka yi a gwamnatin baya, ba taɓa jin tsoron mu saboda zaɓe ba, ba taɓa raga talaka saboda zaɓe ba. Zaɓen ma sai ya durfafo a kirkiri masifa ta canji, a kirkiri tashin hankali iri-iri, haka muka tsallake. Idan abin kunya ne yanzu shugaban ƙasa dan ya sako da abubuwa an samu ci gaba, talaka ya samu rangwame, a ce wai duk wannan an gama saboda zaɓe ne, ai zaɓe maka ga ya to dan ko kunya ma bai ji ba. Da ya gama mun waya na ce to ai saboda zaɓen dama muke yi siyasar, sai ka zo ka ga duniya mun ji kunya, zaɓe ya to mun sako da abubuwa. Wadda dafa abin kullum sama yake yi. Addu'a fa malam aka ce a zo a yi a ƙasar nan saboda kishin addinin musulunci. Shugaban ƙasa ya ce ya goyi baya. Malamai alarammomi na tsangaya, ba 'yan gaibu ba, ba 'yan ƙala kaji kaji kowa za a yi kaza ba, su 30,000 shugaban ƙasa Da gwamnatin tarayya aka yarda cewa za su je su yi karatu na ƙasa, a yi addu'a ƙasa, a yi addu'a tsaro, a yi addu'a masifa, a yi addu'a duk duniya ma. Amma har an fara arangama da karabkiya cewa Tinubu yana so a bar addu'a ne ya zama shugaban ƙasa. Bayan ya zama shugaban ƙasa, ai addu'a ake a so amma ci zaɓe. Zaɓen Najeriya yana da wata alƙibla da zaka kada Tinubu? Na faɗa a kawo wanda zai kada Tinubu. Waye wanda zai kada Tinubu? PDP tamu? PDP yanzu ba ta fi APC ba da
Yanzu shi shugaban ƙasa addu'a yake so a yi mar, Garba.
A haka suke cewa mutane. Ina nuna maka ne za a yi wa ƙasa addu'a, za a yi wa duniya addu'a, ita ma addu'a yanzu ana rana sukanta. Ne fi shugaban ƙasa ya ce a zo a yi addu'a? Kaga duk shugaban da kake da shi na gari wanda ya san Allah, abin da yake gabansa ba kamar addu'a.
Yanzu Tinubu na gari ne?
A'a, a'a, Tinubu kai ne ba na gari ba. To yanzu ba misali, yanzu Amiru, waye shugaban ƙasar Najeriya ne?
Shi ne mana.
Waye ba shi ne?
Zaɓarsa aka.
To ni na yarda da zaɓin Allah yi. Ai kafin a zaɓi Tinubu muna zantuka da ku 'yan jarida, mukan ce Allah kai mana zaɓe. Ga ra'ayin mu Tinubu, mu 'yan jam'iyyar APC. Amma duk musulmin mu cewa muke Allah kai mana zaɓe. Allah kar ka ban mu da wayanmu. Allah kar ka ban mu da iyawanmu. Allah kar ka ban mu da dabaranmu. Allah kar ka ban mu da son zuciyarmu. Allah kai mana zaɓe, ka zaɓa mana. Allah ya zaɓi Tinubu. Wannan zai ina jin Amir ya huce ai. In dai ba an koma kuma wata rigima da za a shiga ta jahilci ko kuma kawo wata fitina ta addini ba. Ai an huce wannan gurin, Amiru. Allah ne ya zaɓi Tinubu. Allah ba zai zaɓa mana tsiya ba, ba zai zaɓa mana sharri ba, domin Allah ya fi kowa son mu, ya fi iyayenmu son mu, ya fi matanmu son mu, ya fi son matanmu fiye da mu, ya fi son ‘'ya'yanmu fiye da mu, ya fi ‘'ya'yanmu son mu. Allah bai da mahaɗi a soyayyar bawa. Kuma shi ne shugaba, shi ne sarki, shi yake gudanarwa, shi yake tabbatarwa. Akwai gyara? To shi ya mana Tinubu. Kuma duk yadda za mu sha ma dai tsarinsa ne, shi ya zaɓa mana, kuma aniyan mu ita take bin mu. Mu ba mu ga abin wani muni a nan ba. Abin farin ciki ne mu a gurin mutum da muna samun ci gaba. Kuma duk wuya duk ƙasar nan dai da zaka, duk inda zaka yi a duniya ba kamar da kamar Najeriya. Ba ka da ita. Shi yasa muka ga me
Ta yaban Bola Tinubu, Garba Kore, wani zai ce ko dan kai a ruwa kake noma.
To an soke shi. Kai, Tinubu ba shi da kirki. Ai wani Tinubu bai kyauta ba. Tinubu kawai ya zo yana mulkan mana ƙasa. Gaskiya Tinubu, ni dai ina ganin anan Tinubu. To ya zamu ma mu kada Tinubu ne, Amuru? Gaskiya ya kamata mu kada Tinubu. Shikenan na soki Tinubu. Wala ayyur dan jarida gaske. Kaga kayi ka gama, ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yaba maka. Shugabannin mu sun riga sun gama zance tun a baya sun tafi. Duk wani abu da za ka yi a duniya ka yi ka gama. Tun da na fara maganan nan da kai zuwa yanzu, kalmar da muke yi akan Tinubu, kalma muke yi akan abin da yake faruwa a Najeriya. Ni ba ɗauki Tinubu a matsayin wani mai gidana ba, ko a matsayin shugabana, ko a matsayin wani jagora na, ko a matsayin wani wanda yake taimako na ba. A'a, ni ina magana ne akan ƙasata da kuma siyasata da kuma abin da yake faruwa. Amma duk ƙiyayata da Tinubu bai kamata mashar ba ko bai kamata zalunci shi ba. Haka kuma duk ƙiyayata da ɗan Najeriya bai kamata cutar da ɗan Najeriya ba saboda Tinubu. Ya kamata in wa kaina adalci, in wa kowa adalci. Na san abin da ya faru jiya, Amurka san abin da yake faruwa a jiya. Jiyan ta jiya jiya, ba wai ta waccan shekaran jiya ba ba. Kuma aka sami rangwame akan yau. Na baka misali, na ce ko abincin nan, ai kukan da muke na yayi tsada ne ko? Saboda ba na waje, na gidan kuma bai ishe mu ba. Banda wannan bandits sun hana mu noma, ko ba haka bane? To yanzu an yadda a shigo da na waje kuma a fito da na gidan. Muka ce an samu ci gaba. Muna sayan masara da kaka 70,000, yanzu muna cikin rani, mun fita daga kaka, muna sayan ta 40,000 da wani abu. Duk wannan ba za mu gode Allah ni'imar da ya mana ba?
Masauraro, kada ku shafa, a wannan dare kuna sauraron shirin zauren tuntuɓa da sasanci da a kowane mako mukan karɓi bakuncin Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu matsayinsa na jagoran zauren. Kuma kuna sauraron wannan shiri daga nan Express Radio da kuma Aminci Radio sai kuma Hikima Radio duka a daidai wannan lokaci. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ina ga an yi batutuwa da dama dai a cikin harkoki na gwamnati. Wataƙila ya kamata mu kalli turba ta siyasa. Na ga gwamnan jihar Kano a cikin makon nan ya zare takobi na siyasa. Wataƙila me kake fahimta game da wannan zare takobi na siyasa? Amma kafin nan, ana ta maganar sulhu.
Tsakanin Kwankwaso da Ganduje, ana ta maganar dawowar Kwankwaso cikin jam'iyyar APC tsawon lokaci dai, amma yanzu abin ana ta jinsa yana ƙara yunƙurowa daga ɓangarori daban-daban. Yaya kake jin irin waɗannan batutuwa na maganar sulhunta wannan?
Ina farin ciki, ina cike da farin ciki, ina gode wa Allah da wannan rana, ina jin daɗi, alhamdulillah da wannan lokaci. To, ita maganar Abba ya zara takwabi, shugaba idan ya zara takwabi kaman umarni ne. Ai mun yi magana a wata tasha wadda Abba kaman bai san ma mulki ba. Ni na sha gaya masa, kuma yana burge ni da wasu abubuwa. Abubuwan da yake burge ni da su, zan masa adalci cewa Abba yana ɗaukar shawara.
Shi ma?
Ƙwarai kuwa, Abba yana ɗaukar shawara, kuma Abba yana da kyakkyawan niyya akan yayi gwamnatinsa lafiya ya gama lafiya. Illa kawai kurakuran da yake ciki, su kurakuran suna da haɗari. Na farko, ni na faɗa, tun da Abba ya zama gwamna, babban kuskurensa guda ɗaya ne: rusa dukiyar mutane.
Har yanzu dai ba.
Ƙwarai kuwa, akan wannan ina tausaya masa. Amma ya je taro ya ɗaga takobi, mun yi kalmomi, amma adawa muka yi. Ai shugaba.